Masu kallonmu da sauraronmu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take linƙaya da kuma zaƙulo muku labarai na sahihai daga faɗin duniya, kamar yadda ake gwabza faɗa tsakanin Isra'ilawa da Falasɗinawa. Hakan ya janyo ƙungiyoyi da dama da kuma ƙasashe waɗanda wasu suke goyon bayan Isra'ila, wasu kuma suke goyon bayan Falasɗinawa. Hakan kuma wasu ƙasashe sun nuna goyon bayansu tare da taimakawa Isra'ila domin yaƙar ƙungiyar Hamas. A dai wato satin da ya gabata ne dai wato aka ƙaddamar da wannan yaƙin tsakanin Isra'ila da wato Hamas. Yaƙin da ya sa ɗaruruwan mutane suka riga mu gidan gaskiya. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Isra'ila ta umarci Falasɗinawa su fice daga arewacin zirin Gaza cikin kwana ɗaya. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Isra'ila ta umarci Falasɗinawa su fice daga arewacin zirin Gaza cikin kwana ɗaya. Isra'ila ta shaida wa Majalisar Ɗinkin Duniya cewa dole duk Falasɗinawan da ke arewacin zirin Gaza su tsallaka zuwa kudanci cikin sa'o'i 24. Tankokin yaƙin Isra'ila sun ƙara kusantar iyakar Gaza gabanin afkawa birnin don kawar da mayaƙan Hamas. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a Gaza ya ce dakarun Isra'ila ne suka gabatar da wannan gargaɗi a cikin daren ranar Alhamis. Dakarun Isra'ila sun ci gaba da lugudan wuta a Gaza yayin da aka shiga rana ta biyu da katse wutar lantarki a yankin da Falasɗinawa suke. Hakanan kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta damu matuƙa da yadda mata masu juna biyu da yawansu ya kai 15,000 a Gaza ba su samu damar zuwa asibiti don kula da lafiyarsu ba, ga kuma rashin ruwa mai tsafta. Ma'aikatan lafiya sun ce mutane aƙalla 45 aka kashe yayin da ɗaya daga cikin hare-haren ya rusa rukunin gidaje a Jabaliya. Wasu daga cikin mutanen da lamarin ya ritsa da su sun shiga gidajen ne don neman mafaka daga lugudan bama-bamai. Mutane fiye da 1,500 hare-haren sama na Isra'ila suka kashe tun daga ranar Asabar ta ƙaddamar da su. Isra'ila ta ce ba za ta yi sassauci ba kan rufe duk wata hanyar shigar da kayan agaji zuwa Gaza har sai mayaƙan Hamas sun saki waɗanda suka yi garkuwa da su, duk da cewa shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin samun ƙarancin abinci da ruwa a Gazar. Dr. Muhammad matar likita ne da ke aiki a asibitin Al-Shifa, babban asibitin Gaza, ya shaidawa BBC cewa ana cikin mawuyacin hali. Mafi yawan mutanen da suka mutu da waɗanda suka jikkata duk sun samu sakamako saboda tashin bama-bamai ne. Mafi yawansu sun samu rauni mai hatsarin gaske, wasu a kai, wasu a ciki ko ƙirji. Shekara 9 kenan ina aiki a Gaza, kuma a cikin shekarun nan na ga mummunan yanayi, amma wannan karon ba a cewa komai. A halin yanzu magani da sauran kayan aikinmu ba su da yawa. Idan har aka ci gaba da tafiya a haka, to bana zaton za mu iya shawo kan lamarin, in ji Dr. Muhammad. Yanzu haka dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta damu matuƙa da yadda mata masu juna biyu da yawansu ya kai 50,000 a Gaza ba su samu damar zuwa asibiti don kula da lafiyarsu ba, da kuma rashin ruwa mai tsafta. Ana sa ran fiye da rabin su za su iya haihuwa a cikin watanni masu zuwa. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun kuma bayyana damuwa da halin da matan za su shiga saboda tsananin fargaba da damuwa. Sannan kuma wannan a wani rahoto kuma, rayuwa a Gaza babu wurin fakewa a ruwan makamai masu linzami. Sannan kuma waɗannan abubuwa dai Ana ta ci gaba da samun wato takaddama a Gaza, wato hare-hare dai sun ƙi ƙaƙƙautawa a wannan wato yanki a inda ake taƙaddamar da yaƙi tun ranar Asabar da ta gabata. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmakar cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Hakan kuma muna godiya sosai kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode.